Da ni sha maganin nan, tun ina tsaye na kai ga faɗuwa. Na kai ga faɗuwa. Gaba ɗin nan Magaga ina tsaye sai na ɗauki, sai dai ɗan sa kai su ce zanna tashi. Ashe nan ma suna man bidiyo. Zanna tashi, zanna tashi. Amma san ma aikin da nake ba da sun kama wannan bidiyo. Sannan sai nan ma dare ya yi, sai wani ɗan sa ya ɗauko hauru na ce ba ma san sun buge masu ba.
Mai sunanka?
Lawali Musa.
Wani gari kake?
Wanke ta Jira.
Wanke.
Jira.
Garin Jira. Ƙaramar hukumar mulki ta Gusau kenan. Ga ka a ofis ɗin Human Rights a Gusau, jihar Zamfara. Me ya kawo ka?
Na zo in nemi yanci na game ga ɓata mun suna da an kai.
Yancinka ko haƙƙinka?
Haƙƙina.
Ok, ɓata ma suna an kai?
Eh.
Me ya faru?
Abu da an man ƙazahin maita.
Ai ma ƙazahin maita?
Eh.
To kidan kai ba mayi ba ne?
Ni ba mayi ba.
To me ya faru?
To Mai Kano Abdullahi.
Wani Mai Kano Abdullahi?
Eh. Ɗan ɗan mai gari na Jira.
Ɗan ɗan mai gari na Jira.
Eh.
Ci gaba.
Allah ya kawo ma yarinya ta jarabta ta rashin lahiya. Sai sun ka ce tana ta faɗi na fallau ni na kama ta.
Tana ta faɗin sunanka?
Eh.
Kai ka kama ta?
Eh, ni na kama ta.
Shekarar yarinyar nawa?
Shekara ina ga kila sai ta kai 12 ko.
Ok, sai ta kama ambata sunanka?
Eh.
Cewa kai ka kama ta?
Eh.
To sai me ya faru?
To suna ta yawo da adduna duk da shi da ƙannai ne za su kashe ni. To ni ba su zo gaba na sun ka faɗa min ba, amma ɗan uwana sai su ce da ni suke. Ni uzuri in yi ƙarar su, babana ya ce tun ba su faɗi sunan na ba in ƙyale su, ɗan abun ya dame su za su kai mu da kai da kansu. To sai gashi ko sun zo sun yi ƙara ta ga uban ƙasa. Mun ka taho da su.
Wani uban ƙasa?
Na Kara.
Uban ƙasar Karar?
Eh.
Suka yi ƙararka?
Nan sun kai ƙara.
Ahan, ci gaba.
Nan sun kai ƙara ta wajen uban ƙasa. An ka zo da yarinya tana ta yi, tana ta yi.
Tana ta mi?
Tana ta cewa wanda ya kama ta.
Tana ta cewa?
Eh, ni na kama ta.
Tana ta cewa mi?
Tana ta cewa wanda ya kama ta.
Fallau?
Eh.
Dama sunanka Fallau?
Eh.
Ta.
Shi ya kama ta. Uban ƙasa har da rakwadin sun kayo ya ansa ce shi wanga abu bai amfani da shi ba. Don saboda haka a ta asibiti a ɗauko mai ɗauki. Na zo ya ce don Allah ka ɗa tsakani da Allah, yarinyar gani an tare da ita. Ya ce gaskiya yarinyar ga bai ganta da wata illa ba ta kama.
In ji wa?
In ji shi ɗauki.
In ji shi likita?
In ji shi likita.
Bai ganta da wata illa ta Dama to shi yana maganin mayi ne?
Ta kama na yaku ba. Shi likita ne, bai maganin mayi.
Ga wato ya an kai ya gane?
To haka nan dai ya ce.
To ci gaba.
Da ya ce haka nan, ya ce to ya ke yi mata ƙarin ruwa. Da ke yi mata ƙarin ruwa, an ka dawo, ya ce to gaskiya yarinyar ga tana da ciwon ɗan kanuma. Ku koma gida. Sai banda gobe ku dawo. An ka ce jibi an ka dawo. Sannan kuma sai an ka kira wani malam mai istihara. Ya zo kuma ya duba ta, ya ce gaskiya shi bai ga wata illa ta kame mai ba. An ka ce kuma ya koma likitan nan ai mata ƙarin ruwa. An kai mata ƙarin ruwa. Wannan kuma malamin ya rubuta magani. Sai uban ƙasa ya ce ni zan biya. Na biya, har na gardama na ce ban biya. Ya ce ne in biya. Kuma an ka
Sai ka biya nawa?
12,000 ya ce in biya garan.
Kuɗin maganin na ran nan?
Eh, na ran nan.
Sai ka biya?
Sai na biya.
Sai me ya faru?
To daga nan abin da ya faru kuma sai ya ce banda gobe kuma a dawo. An ka dawo da yarinyar nan kuma wannan malamin kuma ya ƙara dawowa. Kuma ya ƙara ba ta magani. Kuma dai an ka ce kuma in biya. Kuma har na gaggama kuma dai na biya. Sannan kuma an ka ƙara dawowa, sannan sai ya ce to sai an zo da sarkin mai. An ka zo da sarkin mai, ya ce to sai an ba ta magani. Ni ma sai an ba ni. In ni maye ne nan gani. In ni na kama ta gobe. Ashe kai maganin da ya bani mai bugu.
Ya buge ni na faɗi. 'Yan sa kai nan sun kai ta yi man rakwadi. Ni ne, ni ne, ni ne, ni ne. Sun ka samu sun kai ta bugu. Da dare ya yi, sai sun ka kai ni can ofishin su na kwana. Sai sun kai ta bani kashi. An kwana biyu, sai ya ce mu ƙara dawowa shi uban ƙasa. Da mun ka ƙara dawowa, sai wannan uban sarkin manyan ya ƙara dawowa. Da ya ƙara dawowa, sannan sai an ka ce to maganin nan dai har yau da shi za a aiki. Da shi za a aiki maganin nan. In sha shi ta sha. Daga nan sai an ka zo an ka ce to a kai ni a rufe. An ka kai ni an ka rufe, sai da safe ta waye an ka rufe ni. Nan ya zo sai ya yanke.
Ina an ka kai ka an ka rufe ka?
Can ofishinsu.
Wa ya rufe ka?
Shi uban ƙasa shi ya ce a tsare ni.
Wa ya sa sun ka tsare ka? 'Yan sanda ne ko wasu wane ne?
'Yan sa kai ne.
'Yan sa kai ne sun ka tsare ka? Dama suna da wurin tsare mutane?
Eh.
Ta.
Sun ka tsare ni. Daga nan sahiya ta waye sai an ka zo an ka ce to yarinya sai na ƙetara ta. Sun ka ce sai na ƙetara ta. Ni ce in ƙetara, wani na nan mai kunne na sai ya ce wani ba san abin da aka nufi ba. Ni ƙetara kuma yarinya ba ta tashi ba. Ai bakin nan sun ka ce na karɓi laifina. Sai sun ka yanke mana hukunci sai na ba da kuɗi.
Sai ka ba da mi?
Kuɗi.
Nawa?
200,000, 150,000.
200,000 na mene?
Waɗanda yarinya ta sha magani. 150,000 na sarkin Mani.
Shi sarkin Mani shi za ka ba 150,000?
Eh.
To.
Sannan sai waɗannan makaraban, akwai mai 20, akwai mai 15.
Waɗanda za ka ba su?
Eh, waɗanda za a ba su.
Muƙarraban fada?
Eh, maƙarraban fada.
Ta uban ƙasa?
Eh.
To.
Lalle haka.
To sai me ya faru yanzu kenan?
Kuma ni ce ban yarda da wannan hukunci ba, ni rugo ni yi.
Ka yo nan?
Eh.
To me aka son a yi maka kenan yanzu?
Abin da nika so a yi man, an san min haƙƙi.
Kamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sule Master Janyau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
To chairman, me za ka ce dangane da wannan case da yake gaban ku a halin yanzu?
To, so al'amuran da ke faruwa a jihar Zamfara, abun sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun da muke kira da muke ta faɗakarwa da mutane su san abun da ake ce ma doka, har yanzu sun kasa ganewa mafi yawancinsu. Yau a ce akwai uban ƙasa mai mulki wanda yake an naɗa shi don talaka, kuma an aje shi yanki ne kuma don ya ma talakawa aiki. Yau a ce ana zargi ne da sa hannu cikin kama mutum a mai irin wannan aika-aika, kaga wannan akwai abun dubawa. So ina kira ga uwayen ƙasa da hakimansu da kuma sarakuna na ƙasa da su, ina ganin su yi koyi da shugabanninsu manyan da sun ka naɗa su, don kowane mutum yana da uba, ba tarbiyyar da trend da an ka ba su ba kenan. Kuma duk mutumin da zai saki doka a jihar Zamfara, kowane ne, insha Allah a shirye muke da ɗaukan mataki a kai ne. Kana girman wannan ofis da kuma ƙarfin wannan ofis bai shakkun kowane irin mutum in dai ba daidai ba. Kuma in Allah ya daga yanzu za mu bibiye matsalar, kuma za mu ci gaba da ɗauka abun mu haɗa da hukumomin da suke da alhaki da wannan aiki, mu yi haɗaka da su, mu yi aiki don tattara bayanai, mu gano inda matsalar ta, kuma a ɗauki mataki ga duk wanda ya ba daidai ba in Allah ya yarda. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number mu 081 324947, ko kuma ofishinmu da ke Kambari Plaza a Gamman House kusa da Yar Dola inda ake sai da babura a gaban Jari Bola. Kuma duk mai son bin wannan shiri ya ta bibiyar irin kafar Mai Bread TV da kuma ainihin Human Rights Zamfara, insha Allah tun daga inda muka fara har zuwa ƙarshe za mu riƙa ba mutane update in Allah ya yarda.
Kuma muna godiya bisa gudunmuwar da kafan Mai Birai take bamu da kuma shi channel namu na Human Rights Zamfara da kuma mutanen ƙasashen duniya, irin gudunmuwar da suke ba wannan ofis. Allah ya saka musu alheri. Assalamu alaikum.